Ok, ‘yan uwata na wata mahaifiya, to ya kuke? Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kafin mu fara wannan bidiyon namu na yau, ina son kowa shi danna like a ƙasan wannan bidiyo. Ku danna like, wannan zai taimaka sosai. Kuma ta hakan ne za ku iya saka min. Kun san duk ina muku duk waɗannan bidiyoyi ne kyauta. Don haka domin ku iya saka min, ku danna like a ƙasan wannan bidiyo. Duk da cewa mun sa akwai mutane da dama waɗanda ke yaɗa bidiyoyin mu, duk bidiyon muka yi to sai sun sauke shi a cikin wayoyinsu, sai su yaɗa a sauran kafafen sadarwa. Wannan yana taimaka mana sosai, muna godiya. Akwai wani wanda ya taɓa gaya min cewa duk bidiyo na yi sai ya ɗauko shi, suna da wani group a WhatsApp inda a can bidiyoyi na ne kawai ake sakawa, ana maganganu a kaina, ana tattaunawa a kaina. Ma'ana dai duk bidiyo ne sai sun sauke shi sun saka shi a cikin wannan group nasu na WhatsApp. Gaskiya wannan abin farin ciki ne, ina godiya sosai. Cikin wannan bidiyo na yau za mu ga yadda ake zama mai kwarjini, yadda zaka iya zama mutum mai kwarjini. Duk da cewa a baya mun taɓa yin magana akan wannan kalma ta kwarjini, akan me take nufi a yaren Hausa. Idan aka ce kwarjini, me yake nufi? Na yi wannan tambayar ne a cikin group ɗin namu na Telegram. Gaskiya an samu mutane da dama waɗanda suka ba da ra'ayoyi mabambanta. Akwai wasu suna cewa kalmar kwarjini tana nufin mutum wanda da ka gan shi yana birge ka, kana son koyi da shi. Wasu kuma sun ba da akasin haka. Wasu suka ce mutum ne wanda idan ka gan shi yana baka tsoro. Duk irin waɗannan amsoshi da ma sauran waɗanda ma yanzu na manta, duk mun same su. Amma ni a nawa ra'ayi da kuma binciken da ni akan yanar gizo, kalmar kwarjini tana nufin mutum wanda idan ka gan shi, ko da kai yaro ne, kai babba ne, kai mace ce, kai tsoho ne, kuma waye kai, sai ka ce cewa wannan mutum yana birge ka, sai ka ce cewa kana son koyi da wannan mutum. Ranar farko ce fa da ka ga wannan mutum, amma ka shi cewa ya shiga a cikin ranka, ka shi cewa kana son koyi da shi domin akwai wani abu wanda ke tattare da shi wanda yake birge ka. Kuma idan ma aka tambaye ka me yasa yake birge ka, ba za ka iya faɗa ba. Kuma gashi ranar farko ce da ka gan shi, amma ka shi cewa yana birge ka. Wannan shine ma'anar kwarjini. Idan kuma kuna da takun ma'anar ta kwarjini, to ku rubuta ta a ƙasa. Duk da cewa samun kwarjini daga Allah ne, amma akwai wasu ƙananan abubuwa waɗanda idan kana yin su za su iya sawar ka samu kaɗan daga cikin kwarjini. Za su iya sawar mutane su ƙaunace ka kamar yadda ake ƙaunar mutum wanda yake da kwarjini na gaske. Kenan idan kun gane, a cikin wannan bidiyon namu na yau za mu ga wasu ababe waɗanda za su taimaka wajen ganin cewa ka samu kwarjini. Abu na farko shine samun buri a rayuwa. Mun san da cewa mutane masu birge mutane su ne waɗanda ke da buruka a rayuwa, waɗanda suke son cika wasu buruka, ko kuma ce waɗanda suke son cika wasu manyan-manyan buruka a cikin rayuwarsu. Irin waɗannan mutane ne ke birge mutane, domin wani zai ga cewa ka bambanta da saura. Domin yadda muka saba shine, ko kuma yadda wasu ke rayuwa, mutum sai kaga ya taso, ya girma, ya tsufa, har ma ya yi aure ya mutu, bai taɓa cika wani buri a cikin rayuwarsa ba, bai da wani buri da yake son cikawa. Ganin cewa kai kuma gashi yanzu ka taso kana da wani buri a rayuwa, kana da wani abu wanda kake son cimmawa a cikin rayuwarka, wannan zai sa mutane su fara tambayoyi a kanka: wannan mutum ma waye? A ina ya samu wannan fikira ta cewa zai cika buri kaza? Irin waɗannan abubuwa za su tayar da hankalin mutane, wasu ma za su iya ɗaukan kan mutum na musamman. Kuma abin da ba ku sani ba, mata sun fi da son su kasance tare da mazajen da ke da buruka a cikin rayuwarsu. Matukar kaga cewa kana da buruka a cikin rayuwarka, to ina gaya maka kana da farin jini tare da mata. Domin fa yanzu mata suna da wani abu wanda gaskiya ba ku san shi ba. Ma'ana kowace tana so ta ji an ce mijinta ne kaza, mijinta ne kaza. Ba wai dole ba ne su iya gaya muku, amma ya kamata ku san wannan. Suna so su ga cewa mijinsu ne ya fi mijin wane. Domin wannan na saka su nishaɗi sosai, irin su ji ana cewa matar wane kaza, matar Alhaji wane kaza. Wannan abin yana matuƙar birge mata, don ba ku sani ne ba. Mutum wanda bai da wani buri a cikin rayuwarsa ba tabbas ba ne ya iya jan hankalin mutane. Domin kasancewar baka da wani buri a cikin rayuwarka, wannan ba zai sa a riƙa maganar ka ba a ko ina. Amma idan ya kasance kana da wani buri wanda kake son cikawa a cikin rayuwarka, zaka ga mutane an fara maganar ka ko ina, ana cewa ai wane ne ke son yayi abu kaza. Ko kuma ko da ma bayan kayi wannan abin ne, sai ka ji ana yaɗa sunanka, ana cewa wane ne wannan abu, wane ne wannan abu. Zaka ga mutane ko ina ana ambatonka. Wannan zai ƙara ma kwarjini a tattare da mutane. Matsalolin da mutane da dama ke fama da su a yanzu ba za su wuce wannan ba: kasuwanci, soyayya da kuma ilimin sanin mutum. Abin farin ciki, za ku iya koyon duk waɗannan ababe tare da ni, wato wani abu ne za mu yi kamar makaranta amma online. Abin nufi, wayar hannu ta wadatar. Domin shiga a cikin wannan makarantar wadda za mu buɗe online, a ƙasan wannan video ko kuma akan comment na farko akwai wani link, kuna danna shi zai kai ku inda za ku iya saka bayananku. Muna jiran ku a can, ina ga muku abin zai matuƙar yin daɗi. Abu na biyu da zai iya saka ka samun kwarjini shine rayuwar sirri. Zuwan kafafen sadarwa, gaskiya yanzu sai na ce rayuwar sirri kusan babu ta ne. Domin yanzu duk abin da mutum yake yana ɗauka ne yana haskawa ya ce ok, ku gani gani yanzu ga abin da nake, ko kuma ga abin da nake shirya aikatawa.
Ko kuma jiya ga abin da na yi. Mutum duk abin da yake, wani ma sai ka gama hatta ma cin abinci zai yi, sai ya ɗauki hoto tare da abincin ya aza akan story ɗinsa ya ce okay, ga nan kun ganni ina cin abinci. Babu rayuwar sirri. Wani ma hatta tare da matarsa sai ka ga ya ɗau hoto ya ce okay, ku ganni gani ni ne tare da matata mun fita wuri kaza. Babu rayuwar sirri yanzu. Rayuwar sirri ta yi karanci yanzu. Duk wannan zuwan kafafen sadarwa ne. Domin kowa na son ya ji an ce okay, wane gashi yana wuri kaza, wane ne ya wannan hoto, wane ne ke cin irin wannan abinci. Babu rayuwar sirri. Kowa na son ya nuna waye shi. Daga ƙarshe kuma abin da ma mutane ke nunawa ba tabbas ba ne ya iya kasancewa haka ne suke rayuwa. Wasu suna yi ne kawai don jan hankalinku. Mutum sai ka ga yanzu a hoto ya yi kyau, amma idan ka gan shi a zahiri za ka rantse cewa ba shi ba ne. Wannan ne ke faruwa kan Instagram da dai sauran kafafen sadarwa. Irin sai ka ga mace ta ɗau hoto ta yi wani irin bala'in kyau, amma kana zuwa ƙarfe 7 na safiya ka ganta sai ka rantse cewa ba ita bace akan hoton. Babu rayuwar sirri yanzu. Akwai wani abu ma wanda ya kamata a ce kun sani, wato idan kana rayuwar sirri to maƙiyanka ko kuma waɗanda ke son ganin bayanka ba su san yadda za su yi ba su iya ganin bayanka, domin ba su san komai ba a kanka. Amma idan ya kasance kai komai kana faɗi a kanka ne, komai kana ɗaukar hoto, komai kana yin video kana sakawa domin kowa ya iya gani, ina gaya ma baka da wani sirri a tattare da kai, sannan kuma zai zama abu mai sauƙi domin ganin bayanka. Duk waɗanda ke ganin hotunanka ba wai tabbas ba ne su duka ne masoyanka. Tabbas akwai waɗanda ba su son ganin ci gabanka daga cikinsu, wato akwai maƙiyanka daga cikinsu. Ya kamata ka iya hattara ka san yadda za ka iya yin rayuwarka. Bai kamata ba a ce daga ƙarfe 7 na safiya har zuwa ƙarfe 10 na dare an san me kake yi. An san yau idan ka tashi ga abin da za ka yi, ƙarfe 10 ga abin da kake, ƙarfe 12 har zuwa dare ga abubuwan da kake. Bai kamata ba a ce an san wannan idan dai kana son kasancewa cikin farin ciki, sannan kuma idan baka son maƙiya su yi saurin ganin bayanka. Idan ka ga cewa an ga bayan wani, tabbas ana da bayanansa ne. Idan ba a da bayananka ba ta yadda za a iya ganin bayanka, domin maƙiyinka ma bai san ta ina zai fara ba, bai san yadda kake rayuwarka ba, bai san wace matarka ba, bai san waye ƴaƴanka ba, bai san komai a kanka ba. Abu na uku da zai ƙara ma kwarjini shine yin magana kaɗan da kuma sauraro da yawa. Wato dai kasance kana yawan magana to ba za ka koyi komai ba. Domin ka iya koyon wani abu, tabbas ne ka iya yin shiru wani lokaci ka fara sauraron abin da ake faɗa, ta hakan ne za ka iya koyon ababe da dama. Idan ka ce wai kai kana yawan magana ne a kowane lokaci, za ka iya kai kanka ga halaka wadda ma watakila ba za ka iya fitowa ba. Idan hannayenka suka saka ka cikin matsala, watakila za ka iya fita. Idan idanuwanka, hancinka, kunnenka da dai duk sauran gaɓaɓen jikinka, idan duk waɗannan abubuwa suka saka ka cikin matsala, watakila za ka iya fitowa. Amma matuƙar bakinka ya saka ka cikin wata matsala, ba tabbas ba ne ka iya fitowa. Akwai wasu mutane kana haɗuwa da su minti 5 ya isa domin ka iya gano waye su. Wato idan ka haɗu da mutum farko baka san shi ba, amma kasancewar kun haɗu yanzu cikin minti 5 zai iya yi ma takaitaccen abin da ya faru a cikin rayuwarsa. Zai iya gaya ma abin da yake son yi nan gaba, zai iya gaya ma waye shi, zai iya gaya ma ga matarsa, ga 'ya'yansa, ga kuɗaɗen da ke gare shi, ga irin sana'ar da yake, duk abubuwan da yake zai gaya ma ne. Akwai irin waɗannan mutane, gaskiya bai kamata a ce ka zan ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane ba. Domin shi mutum mai kwarjini ya kamata mutane su riƙa tambayar kansu, wai wani ma waye shi, ya yake rayuwa ne, wace ce matarsa, me kasuwancinsa, da dai duk sauran ababe. Ya kamata a ce ka adana wa kanka su sirri ne, bai kamata a ce kana gaya mutane su ba. Idan kasance an san komai a kanka, an san waye kai, duk abubuwan da kamata a sani akan mutum kai an riga da an san waɗannan abubuwa a kanka, baka da wani kurjini a idanun mutane, baka da wani abin mamaki kuma a idanuwansu, domin sun riga da sun san waye kai, ya kake rayuwa, wani kalar abinci ne ka fi ƙauna. Duk wannan an riga da an sani a kanka, baka da wani kwarjini kuma da ya saura idanunsu. Mutane masu kwarjini su ne waɗanda ke barin mutane na yin tambayoyi a kansu, mutane su fara tunanin ya wane yake, ya yake rayuwa da dai sauransu dai. Abu na huɗu da ya kamata ka yi idan kana son samun kwarjini shine kallon mutane cikin ido lokacin da kuke magana. Abu na huɗu da ya kamata ka yi idan kana son zama mai kwarjini shine kallon mutane cikin ido lokacin da suke magana da kai. Amma fa ku tsaya ku saurara, idan ya kasance manyan mutane ne, misali iyayenka ko abokan iyayenka ko kuma wasu mutane wanda kake ganin kimar su, a taƙaice dai manyan mutane, irin waɗannan mutane bai kamata ba a ce kana kallon su cikin ido lokacin da suke magana da kai. Ya kamata ka yi haka domin ka iya sauraron su. Amma idan wani mutum ne wanda kuka haɗu a kan hanya ko kuma wani abokinka ko dai wani mutum na daban, A duk yayin da ke ma magana, ka tsaya haka kana kallon sa cikin ido, ya gane cewa lalle ka mai da hankali akan abin da yake faɗa ne, lalle kana bibiyar shi harafi bayan harafi duk abin da yake faɗa. Sannan wannan kuma zai sa shi ya fara tunanin cewa kai fa ba matsoraci ba ne, ashe kai kana mai da hankali, sannan kuma kana ba mutane kima sosai lokacin da suke magana da kai. Wannan zai iya saka ka samun kwarjini. Sannan idan kana kallon mutane cikin ido lokacin da suke magana, zaka iya gano abin da suke faɗan nan idan da gaske ne ko a'a. Domin da kaga mutum na yi ma magana sannan kuma idanunsa na yawan motsi, tabbas akwai wani abu da yake ɓoye ma. Abu na biyar da zai iya sawar ka samu kwarjini shine ɗaukar kulawar lafiyar jikinka. Ana idan nace ɗaukar kulawar lafiyar jikinka, ina magana akan jikinka ne gaba ɗaya. Tufafinka, shin kana motsa jiki ne, wani kalar abinci kake ci domin ganin cewa ka kasance cikin ƙoshin lafiya. Duk waɗannan abubuwa ya kamata a ce kana ɗaukar kulawarsu. Bai kamata ba ce wai ka fito ka saka wasu tufafi kamar wani yaro a ganka ana ma dariya. Irin wannan maimakon mutane su ga kurjini a tattare da kai, za su ga yarinta ne a tattare da kai, za su ga shashanci ne a tattare da kai, domin ka kasance kana yin wasu abubuwa kamar yara, kana saka tufafin yara da dai sauran ababen da yara ke yi. A matsayinka na namiji wanda ke son samun kwarjini, idan ka fito akan hanya ya kamata a san da cewa lalle wannan namiji ne ya wuce. Ya kamata mutane su fara tsayawa suna cewa kai gaskiya wane ya haɗu sosai, gaskiya wane ai ya iya saka tufafi, gaskiya wane yana cikin ƙoshin lafiya. Abu na shidda da zai iya sawar ka samu kwarjini shine sanin abubuwa da dama a cikin rayuwa. Ka koyi ababe da dama. A taƙaice dai ka yi ilimi. Idan kasance duk wani abu da ya gitto a gabanka, ka san yadda za ka yi domin ka iya tsallake wannan abin. Idan kasance duk wani abu da aka zo aka tambaye ka, za ka iya ba da gwargwadon abin da ka sani. Idan kasance idan ana neman shawara a wajenka, za ka iya ba da shawara mai kyau wadda take mafi kyau. A wannan lokacin mutane za su san da cewa kai fa ba ɗaya kake da saura ba, kai mutum ne na daban kuma kai mutum ne na musamman, domin ka san ababe da dama a cikin rayuwa. Mun san da cewa mutum mai ilimi da kuma wanda bai da ilimi ba za su taɓa zama ɗaya ba. Tabbas mai ilimi ne ya fi kima a idanun mutane bisa ga wanda bai da ilimi. Duk wannan daga Uzairu ne. Ku ci gaba da neman ilimi har izuwa numfashinku na ƙarshe, kada ku taɓa daina koyo.